Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana maza da mata, barkan ku da haka. A yau ga mu a cikin sabon shirin mai suna Daga Hanya. Shirin Daga Hanya shirin ne da zai ba mu dama tambayi 'yan uwanmu da ke saman titi akan abubuwan da suka sani da ma wanda ba sani ba. A yau za mu tambaya akan wato muhimmancin hwara ga cikin ɗan adam. A ka dai sama ga ko?
Eh, yana san.
Mita ta.
Fara.
To hwara.
Eh.
Mene ne take yi da jikin ɗan adam? Me aikin hwara ga jikin ɗan adam?
Fara dai ni dai na farko na sani ana cin ta don maganin kwaɗai. Na biyu kuma wasu mutane suna cewa tana wani magani. Kuma ko shi tutu tana ka magani.
To kai maganin me?
Wala ya kai dai tutun tana iya maganin yunwa. Ni shi ne sani abin da na sani.
Tutu lalle maganin yawa.
Eh.
Yunwa ha.
Eh, to tutun ta ma duka duka shi na afaran ma. Dan shi na ma'an nama.
Kai da ba godiya.
Na suna ne Bororo.
Malam Bororo, ko ka san wannan?
Wannan ɓoye Allah? Lalle Allah ya suna ta sunanta.
Ni sunanta.
Sunanta fara.
To da Allah mina na aikin ta ga jikin ɗan adam.
Kai, ai aikin fara aikin ta shina da yawa. Don saboda gaskiya fara ni din kaina in Allah ya so gari ni ina can kulli kulli tara. To in Allah ya so, to gwaran nan da ka gani abubuwan da take cikin ciki, cikin jiki, za ta in ka ci ta kai ɗin kanka sai ka ji wani irin wani abu cikin jikinka. Sannan kuma za ka ji gabanka ko ina, kamar misali ka ce kulli bakwai haka, to za ka ji wani abu cikin jikinka shina ma wani abin ka.
To za ka ji ban kasa hannarinka ba. Za ka je kamar misali a ce kwai, za ka ji an ce yana ƙara jini misali, kamar wake dai haka yana ƙara jini.
Yawwa.
To yanzu shi jini kaga an ce yana ƙara yawa, wake an ce yana ƙara jini. To ita fara mina na ta kai ga cikin adam kaɗa an shi na muka so ba wani bayani ba.
Fara to misali kan aikin nan da ka ji an ce wake na yi misali, to ita ma tana yin aikin ƙarin wani abu cikin jikin mutum, sannan kuma tana ƙara mai ruwan jiki.
A taƙaice dai baka da sa ake da gaba.
To Allah ya so dai ina sa ran haka haka dai da kaje na faɗa ma an ce tana ƙara wani maiko cikin jikin mutum. Maiko da kaji an huɗu maiko.
Ta yaya za a yi ta ƙara maiko?
Kware ko tana ƙara maiko dan saboda sun yi bayanin cewa in kana cin hwara, to ya Allah ya so hwara nan kana cin an ka ce to ko can wani abin ganka za ka je wani ƙari cikin
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da farko za mu so mu.
Sunana Isa, amma yan sanya da Isa Ubandaba.
Malam Isa wanda ba ko ka san mina na wanga?
Kwarai ko ni san ko mina na.
Mina na.
Fara ce mana.
Ka san unhwanin ta ga jikin ɗan adam?
Kwarai, musamman ma ga mata.
A to miya unhwanin ta?
Gaskiya amfanin ta shine kwaɗai.
Kamar ya?
To in ba kwaɗai ba mina na. Yau Allah duniya ka kana ganin yarinya ta ba da ₦1000 an ba ta kuli 5. To mina na ta jikiya.
To kai Malam Isa Uban Daba.
Eh, ina jin
Na ji magabatan mu suna cewa kaza tsayin hwara tana da magani magunguna. Kai baka san ko guda ba, kwaɗai ka sani.
To wallahi ni ban cin kwaɗe ban san ko mina na ba. Saboda na ga musamman ran jima'a zaka ga suna layi. Wai a ba su hara. Ni abin har mamaki shi kuma bani wallahi.
Kai baka cin hwara ke.
Na amma in ka ce kamboli to wannan.
To kai Malam Isa, ai da kamboli da hwara ai duk guda da in ka ci rago, ka ci kafa rago haka ci.
Ni wa magana da nake ma in na hoce hwarawa ganin suka yi tutu na ne ka ci zalla wallahi tutu to me da babu.
To amma mutane sun ce tutun na shi a magani.
Ni ban iya gan hana zuwa wani ce maganin ka za ka yi maganin ka, to maganin me yake? Yanzu kai da kai mi tambaya maganin me yake?
Ina ne zan
Ka gani ka gani.
Suna na Jabiru.
Malam Jabir, ko ka san mina na wanga?
Wagga farata.
Farata.
Eh.
To ka san aikin ta ga cikin nada?
Fara tana aiki da yawa. Tana maganin ciwon ciki.
Na.
Kuma in mutum na son himma ya kai kai tana cinta.
Kamar kai kai.
Wallahi mai hannu he kai kai ya rasa sama.
Sama ya dai sama.
A wallahi. Wallahi. A?
Ta yaya?
A? In kana da guntu hannu, kana son kai mai kai mai hannu, ka ci fara.
Dama mutum na kai kai.
Au. Dan ni hannu na yana
Fara ce wannan.
To kamar yadda ka sani, komai yana da nashi aiki ga jikin ɗan adam. Shin menene muhimmancin hwara ga jikin ɗan adam?
To fara dai Wata aba ce wadda tun kakannin kakanni. Mu dai ga namu sani fara tun muna zuwa daji muna ɗebo ta muna gasa ta. Akwai kwai cikin ta wanda gaskiya kwannan in dai mutum na ci ne gwargwado ba karamar cuta duka kwantar da shi ba. To yanzu ne da abin ya zo hikimomi sun yi yawa sai a soya ta. Sai ya kasance tana magunguna waɗanda ba a ma iya ƙirga su. Yanzu iskan ga da ke kaɗawa kaga mafi yawancin mutanenmu wasu suna da hawan jini, wasu suna da ciwon daji, wasu suna da sanyi, wasu suna da ɗan kanoma, wasu suna da ƙuraje wanda ke fito musu ga jiki. To duk gwargwado in Allah ya yarda in dai zaka fiki cin hwara, to in Allah ya yarda insha Allah in dai kana cin hwaran nan to za a samu sauƙi ga wannan lamari.
To masha Allah, muna godiya. Muhimmancin hwara kenan ga
Muhimmancin hwara kenan ga cikin ɗan adam.
Masha Allah. Masu kallo da masu sauraron mu, kun dai ji irin da mutane suka tofa albarkacin bakin su game da muhimmancin cin fara ga jikin ɗan adam. Idan kuma kun sani, ku rubuta mana a comment section. Mun gode.